أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأخيار. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, shin su waɗannan mutane da suke faɗin waɗannan maganganu suna ganin wato ya kawo maganar da ake musu niƙe can abin da ba su yi ba ana ƙyace su, suna ganin abin kamar wasa ake musu, kamar ba'a ne. Shin wa ma yanzu ha'ula'i waɗannan kufaru Makkata wa gairuhum min al-afaq, shin wai ba su saurara wa su diba su gani? Lamarin bai zan ba illa sayhatan wahidatan, sai dai bushi guda ne. Idan ranar tashin, idan lokaci yayi na tashin kiyama, to bushi guda ne za a iyaka bushi na kowa sai zan bai da rai, duk ya mutu. Wahiya wato nafhatul qiyama, ita ce bushi na tashin kiyama. Al'azabu, azaba, tahullu bihim, tana sauka tare da su ko tana sauka gare su. Min fawaqin, dawowa, malaha, ba shi gare su. To abin da ake cewa fawaqi, tatsan wannan taguwa, in aka tatse ta sai a saki ɗanta, sai zan yana bin ta, yana yi yana ɗan shan nono, tana ɗan shan nono, tana kiwo, gwargwadon yadda hantsar ta zai ƙara cika ta biyu a koma ƙara tatsa, to shine fawaq. To dawowa gwargwadon wannan tatsar ta taguwa ba shi gare su. A ce an kau da su, wato ya ka an matar da su, sannan wasu dawo ga duna gwargwadon wannan tatsar, to ba shi gare su, ba su ganin haka nan. Idan ata, idan tashin duniya ya zo, laysa lahum ruju'un, dawowa fid duniya ga duniya iyaka ba shi gare su. Wa qalu, jumlar kafirai sun faɗa, lamma yayin da fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi nazala ya sauka, sun haɗu kalma, miye suka faɗa? Lamma yayin da hadhihi aya, wannan aya, nazalat ta sauka, atau yastahzi'una, sun zo suna ta yin izgili da ba'a bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai Utubatu ja'a, ya zo ila nabi, zuwa ga annabi. Kala ya ce, Muhammadu, magana a ce ya ka annabi, ai har sai in sun gaskanta. Mun ji kana faɗi wai rabbuka, ubangijin kai, yuɗi kitaban, ko ubangijin kai na ba da littahi lil azabi, don azaba. Haka ne? Annabi ya ce haka ne. Wai ɗi kitaban lil janna, kuma yana ba da wato littahi don a shiga aljanna. Haka ne? Ala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce haka ne, ubangiji na na ba da. Ala ya ce to ni ka ce wai sai an yi tashin duna, to ni ba sai an yi tashin duna ba. Atini kitabi, ba ni littahi na yanzu nan da na rudu in shiga wuta, in ka ce gaskiya kake. Al'ana, yanzu nake son ka ba da littafin. Wannan wato shi ake ce mu shubha. Shubha ba ta gushe ba tun daga zamanin farkon duniya har yanzu haka take. Yanzu da ɗaya daga cikin ku zai tashi ya ce Allah ya yi min baiwa da walitaka.
Ko wanka ko ƙaninka komi nan unguwarku, ya ce ku saurare ni, wato ya ka ku bi na Allah ne ya ka aiko ni aikowa ta baɗi ne, ni waliyi ne daga Allah. Ka ji irin abubuwan da za ku kama ce mashi. Saboda abin sai dai wanda Allah ya tsare, sai mai arziki azali. Suka ce rabbana, sai suka tsallake ma annabin, ya kawo ubangijin mu ajil kiddana, gaggautar ba mu takaddun ayyukan mu tun yanzu, kuma ka yi azaba yanzu. Wai Allah suke faɗi ya ka haɗin yami. Kitabu amalina, littafin ayyukanmu shine kiddana. Ka ba mu yanzu ƙawala yawmil hisabi, tun kafin ranar hisabi, yanzu da muke son ka ba mu. In har abin in Muhammadu gaskiya ke yi. Idfa, ka ba da ƙirɗasan takaddu lana namu al'ana ga yanzu nan, wato ya kana aikinmu. Nadhabu, muna tahiya, na akulu nasiba namu, in ka so mu riƙi rabban mu min al'azabi, na azaba wanda aka yanko mana iyaka da shi a rasulu da shi, wato Muhammadu yake faɗi. Qabla yawmil hisabi, tun kafin ranar hisabi. Suna faɗin wannan magana istihza'an, kan jince, kan ba'a, kuma tsure shi suka zo suna yi kamar za su zungure shi. Ka zo ka fita ne mu ka hana mu ya ka zama lahiya, kana ta ba mu tsoro kaza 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 kaza, kana son mulki ka abin nan. Ta'ala ya ɗaukaka ƙara sai ya ce isbir ya Muhammad. To wannan ga kowa dai wanda ya zan wanda yake ya ka min hudin gaskiya na ja ga gaskiya ana mai ta'annuti. Wannan lafazin iyaka da shi ake. Alama ya ƙuluna, akan abin duk da suke faɗa da yadda suke iyaka me yi maka ƙarfa daban-daban daban, su ce kaza ne kaza ne, kai ɗan kaza ne ɗan kaza ne. To yi haƙuri. Sai rauna ya aƙe mata amurhun, da sannu za su ga ƙarshen al'amuransu. To zakuru abdana, ba da labarin bawan mu shine ka ambaci bawan mu Dawuda, Dawuda zalla aidi, ma'abucin ƙarhi. Ka ba su labari kai kanka ya kana misali kai koyi da Dawuda ya ka kuma me ka faɗakar da su ga mai faɗaka. Tazkura ƙaliyata Dawuda, ka ba da labarin wato ƙaliyar Dawuda, kana ƙauyen fil ibadati, ya zama mai ƙarfi ne a cikin ibada. Kana bai gushe bai su yawman, yana azumta yini guda, wa yafdur yawman, yana cin yini guda, wa yaqumu nisfal layli, yana yin qiyamul layli rabin dare, wa yanamu sulusahu, yana kuma bacci, yana kwana sulusin dare, wa yaqumu sulusahu, yana kuma qiyamul layli sulusi. To wannan ƙarfin himma ta kai inda ta kai. Don nafsu yadda kaga ɗan ƙaramin ɗan yaro haka haka wato take. Idan ka ƙyale ta wato ya ka yadda ka san yaro, in ka ƙyale shi daga nan sai ka ga ya lalace. Yanzu duk waɗannan 'yan ƙwallon nan da kake gani aka suna ta ƙwallo, uwayensu su ne suka bar su suka lalace. Da tun suna 'yan tsitu-tsitu 'yan yara sun kwahe su iyaka sun tsare su suna ta karatu har suka zo suka haddace iyaka Ƙur'ani, da sai dai ka ga sun tashi shiyoyi. Amma ga sunan iyaka samari gandan gandan iyaka haka za a ta yi hakurura daga kuwace-kuwace sai tsalle-tsalle iyaka da kuwa an halaka. To uwayensu ne su me. To ita nafsu in ka ƙyale ta haka za ta bambare wato iyaka sai nafsu da hawa da son duniya da komai sai ya halaka ta. To amma ka jinjina ka ji yau kai azumi, to yau azumin nan sai zan ya kame ta kamar yana renonta, gobe sai ya sake ta. Cin nan da take kamar ya saki nafsu ne, ya sake ta kamar za ta yi raula, jibi sai ya ɗauki azumi, kaga wato ya kaya riƙe ta. Sai ya tashi ya kama ƙiyamar laili sai ya yi rabin dare, kaga ya kame nafsun ɗin yana horanta. Sannan sai ya kuma kasa dare kashi uku, ya kwanan sulusi, kaga yana tana huta. Sai ya tashi kuma sai ya kama ƙiyamar laili ya kaga sulusi. Kaga dai ala kullu halin ya ka nafsun nan kamar yaro ne ɗan ƙarami, ka san ka sa shi makarantar Ƙur'ani Ala kulli halin hadda Qur'ani ke, sai dai ka ɗan sake shi ya zo ya ɗan walwala, ya ci abinci, ya ɗan yawo kaɗan, ya ɗan huta, sai a mai da shi. Kahin a assaka sai ka ga ya zan shugaba, ya zan wato ya kana ƙwarai, ya zan kirki. To haka nafsu ɗinka take. Dole wato ya ka sai ka hore ta da addini, sai ka hore ta da ibada, sai ka hore ta da ya ka da bin Allah, sannan kuma kana yi kana ɗan sakin ta tana huta, ba ka ƙure ta. To shine Allah yake son ya nuna wato ga Annabi Dawuda, innahu lallai shi Dawuda awwab, mai yawan komawa ne zuwa ga abin da Allah zai yi da shi. To abin da Allah zai yi da shi, kai kanka ka san abin da Allah zai yi da shi. In kana zaune kai ɗai, sai ka zo ka kama wasu wasi, wasu wasi iri da to ya ka na shedan, kai ka san baka tare da Allah, baka koma ba inda to ya kame za ku yi tare da Allah. Amma can cikin zuciyarka in ya zan ka kama to ya ka ziki can cikin zuciyarka, to lalle kaga kana tare da Allah, kaga ka koma inda Allah zai yi da kai. To haka nan ga ma zahiri, ko ka kama iyaka gulma, ko ka kama tucince, kai kaga ka ba Allah. In kuma ka kama nasiha, nasiha lillahi billahi fillahi, kana yi mutane sai kana kai su gana, kaga ka koma wanda to ya kame inda zaka sami yadda Allah ko kuna tare da Allah. Shi Allah ala kulli halin wato kuna tare wuri guda kuke, domin kai ne gibta anhu, amma walam ya gib anka. To ka sani tun daga ka gashi, ko dai mala'ikun da kake tare da su ya ka kana jin kunyar su, balle a ce ga ka ga Allah. To ka tattake ko da lokaci abin da kake tare da shi, wannan abin za ka lizumta. Ala kulli halin kana tare da Allah, ba wai abin da to za ka nisance shi ba. Da ka ba Allah kuma ka koma kana tare da shaidan. Ma'ana raja'un, Dawuda mai yawan komawa ne ila marlatillahi tabaraka ta'ala, wato bi amalihi, da ayyukan shi. Ayyukan nashi na gaɓai ne ko iyaka na a ala'u ne, wanda za a ga kamar kana ƙiyamar laila ko kana wasu abubuwa, ko a iyaka na gaɓai ne, iyaka kana tunani, ko iyaka ne misali ka ji Allah kake saurare da kunnenka, kaga ka koma, ko ka ga Allah to ya ka shi kake gani, ko ka ga kana ganin al'amarin Allah wato ya ka goma, duk dai haka nan. Shi yasa aka ce mai yawan komawa ne, ba wai a ce ya kame cikin zuciyar shi yake komawa ga Allah, kunnen shi Allah yake saurare, idanun shi Allah yake iyaka gani, in zai riƙo yana riƙowa daga Allah, duk abin da me. Inna sakkarnal jibala, haƙiƙan mu mun hora duwar watsu, yusabbihuna ma'ahu, suna tasbihi tare da Annabi Dawuda. Likasarta ibadatihi, duk saboda yawan ibada Annabi Dawuda, Allah sakkara Allahu jibala, Allah ya hora duwar watsu. Shi yana jan wato ya ka duwar watsun sa da duk ya tasbihi sai su ɗauka. Kullama sabbaha, sadda duk wato ya kashi Dawuda ya yi tasbihi, aljibalu duwar watsu sabbahat ma'ahu, ta yi tasbihi tare da shi. Tana yin tasbihin nan don ka san kai dan adam ba wai abu za ka kama ba a ce da gome ba ka yankewa, a'a. Abinda Allah ya kawo ibadar da ba za a yanke ba, Allah ya ce ya kawo zikrullah zikiran kasira. To wai da za ka dawo mai iyaka ga rayuwarka baka taɓa barin zikiri ba har yanzu, wannan baka kai zikiran kasiran ba, in dai ga Allah ne. Sai ya zama wato ya kawo duk an jazza'a ka juzu'i juzu'i, duk gaba ɗaya zarra zarra ɗinka iyaka kowane zikiri yake iyaka ga Allah. To sannan za ka kai zikiran kasiran iyaka ga Allah, amma ba wai don harshen ka ba, a ce baka taɓa yankewa ba iyaka zikiri kake kace ka wato iyaka zikiran kasira. Bil ashi, da muraice yake wato ya kame yake tasbihi. Waqatul isha, lokacin da ake cin abinci, to lokacin ne iyaka me. Wal ishraqi, da lokacin hasken rana, a kasa rana rubu'i, to rubu'in kashi guda wannan lokacin iyaka yake mai tasbihi. Shine waqatul duha, lokacin da muna muke sallar duha, to sadda muke sallar duha sa'an nan ne yake yi. Wa huwa shine ash-shamsu, rana, an tashruqa, sai haske, duk haske da rana ta dago ta haske ko ina ta haskake, to wannan shine lokacin duha gare mu.
Lauha haskenta wai tanaha, haskenta zai kai matuƙa duk ko'ina ya kai. To wannan lokaci ake sallar luha. Idan ka kasa yini rubu'i, to wannan rubu'in na guda na farko nan ne ake yin luha. Waqatul ishraqi shine lokacin hasken rana. Waqatus salatu luha, to wannan shine lokaci da ake sallar luha. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, man salla subha, ko sallar asubahin, fi jama'atin, a cikin jam'i, bai yi ta shi ɗaya ba. Wajalasa fi maqadihi, ya zauna a cikin wurin zaman shi nan wurin, yazkurullah, yana ta ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, hatta shamsu, har sai da rana ta dalu ta huɗu. To kanan lahu mislu ajr hajjatin wa umratin ta mutunta mutum. Kwatancin lada hajji, kwatancin wato ya ka lada umra ta tabbata gare shi, kuma cikakka cikakka. To hajji da kake ganin shi a ce ya ka kaya shi wai ya ka kammalalle cikakke, kai, sai kana da. Sai dai wani bi duk wato taron masu aikin hajjin nan su samu a gafarta musu, amma ba dai a karɓi hajjin su ba. Amma suna yin nasara wani bi iyaka sai a yi hajji da mai lokaci. In aka yi hajji da mai lokaci, idan ya tashi wato ya kai ya ɗibi taron nan na Arfa duk gaba ɗai kaf ɗinsu, sai ya ce iyaka duk sai ba su muƙami. Ko roƙon masa Allah iyaka duk kowane hajji sai zan ta cikakka, sai ta zan haka. Amma ba dai a ce kai ɗan adam ba, a ce kai hajji iyaka cikakkarta. Kai, wannan abu wato ya kame babban abu ne. Don hajji karɓaɓɓarta cikakkarta ba ta da wata sakamako in ba iyaka aljanna ba, duk wani laifi iyaka naka ya goge. To amma in kai wannan an baka hajji cikakka kuma an baka umra cikakka. Kaga wannan iyaka tallaka sai ta yin haka. Hazihi aljalsa faqat, wannan zama kawai za a baka wato iyaka hajji cikakka, za a baka umra cikakka. Haza, wannan da kuka ji annabi ya ce idan mutum ya yi sallar jam'i cikin mutane, daga nan bai tashi ba, to ya kai ya yi ta wato ambatan Allah, ya yi ta zikirin Allah, ya yi ta zikirin Allah har sai da rana ta huɗu. Daga bakin nan wurin ya kame shi ne lokacin da za a yi sallar duha. Shi ne ce haza waqtu salatu duha, wannan shi ne lokacin sallar duha. Qala Ibn Mas'ud fil Qur'an, Ibn Mas'ud ya faɗa a cikin Qur'ani salatan duha. Qala Ibn Mas'ud, dan Mas'ud ya ce salatul duha fil Qur'ani. To ka san in ba ka da zumci abu ba, ka da zumci abin har Allah ya ma fata ba ka gane. Ya ce sallar duha cikin Qur'ani take. Walakin daga da la takaruha illa al-gawwasun, ba mai iya hidda sallar duha a cikin Qur'ani, a ce nuna sallar duha cikin Qur'ani ga inda take, sai dai waɗanda suka yi nuta cikin Qur'ani sun shige su, sun shige shi, sun wato ya ka san shi haƙiƙanin shi, ba irin wanda za su shiga suna wasa da wato ya ka alfazin Qur'ani ba amma ba su san asrar ɗin shi ba. Ba su ake magana ba, wanda dai suka shiga suka san Qur'ani suka san asrar ɗin su, to su za su gano mi. Ai ina misali, ai shi wato ya ka Qur'ani, duk abin da ka sani cikin duniya in ya bace ma kana koma cikin Qur'ani ka neme shi ka san shi. Amma su masu ilimin wanda ake bi a gano abin, ai su sun sani da haka. Yace sun san da haka. To hiya fi hadhihi al-aya, ita ko sallar duha ta tabbata a cikin wannan aya, in ji dan Abbas, ko in ji shi shehu ya ce ita sallar duha ta tabbata a cikin wannan aya. Menene wato da Allah ya ce yusabbihina, suna tsarkake Allah, suna tasbihi, amma bil ashi, tare da lokacin da ake cin abinci, sa'an nan ne suke yi. Wal ishraqi, da lokacin wato hasken rana, in ka kasa rana rubu'inta na farko, to wannan lokacin iyaka ake sallar duha. Al ishraqu, abin da ake ce mai ishraqu, idza idan dai ash-shamsu rana dala'at ta huɗu, hatta irtafa'at, har sai da ta ɗaukako rarruki da rumhi gwargwadon goron mashi sana ashara shibran, Shibiri 12, kaga abin da ake ce ma shibiri a yi haka, ba wai a yi haka ba da wannan yatsan dogo, a'a, da ɗan wannan ɗan guntun haka. To wannan iyaka shi ne shibiri. To a taka haka shibiri 12, ma'ana idan ka ga rana ta hudo sai ka diba tsakanin ranar da ƙasa, kai ga naka dibi. In ka ga wato iyakar ta shibiri nan haka 12, ka ga ta bakin iyakar ɗan goron mashi kenan na sunna. Duk goron mashin da bai kai shibiri 12 ba, wannan ba na sunna ba ne. Duk goron mashin da ta wuce iyaka wannan shibirin na kuma ba na sunna ba ne. Kamar yadda ka san asawaki bakin shibiri ne. In asawaki bai kai wato shibiri ba, ba na sunna ba ne. Wato wannan haram. In kuma ya wuce, kuma shi ma wannan karahiya ne ya wuce shibirin nan. To wannan in ta ɗago, to sa'an nan ne ya kawo lokacin da ake sallar duha. To wannan ya kawo sallar duha saboda muhimmancin ta da komi ana faɗinta. Duk abin da kaga annabi yana yi, to shi za ka yi koyi da shi, ka tattake da wannan abin ka bambanta da shi. Ruwa an warwa annar Rasul sallallahu alaihi wasallam salla yawmal fatahi, ya yi wato sallah radda aka ci Makka. Samani raka'atin, wato raka'a takwas. Ko domin ya kai yawmal fatahi kala kala ne. To sun ce yawmul Hudaybiya shine yawmul fatahi, ko sun ce ranar da aka ci Makka. To in ka ce ma ranar Hudaybiya duɗe, in ka ce wato ya ka ranar da aka ci Makka nan duɗe. Fi baiti Ummu Hani, a cikin ɗakin Ummu Hani, nan ne ya kai ya wanka cikin ɗakin kuma ya salla wannan raka'a takwas. Wa qala, annabi ya ce, man salla, kowa salla waqatar luha, wakacin sallar luha, raka'ataini, lam yukutab min al-gafilina, ba a rubuta shi yana daga cikin marukana. Ranar lahira ya tsira ga wannan aibi. Wa man salla arba'a raka'atin, wanda ya salla raka'a huɗu, kutiba min al-abidin, an rubuta shi yana daga cikin abidin. To abidi ne yanzu ba mu da wannan makami, ga yanzu wannan makami ya wuce cikin aure, a cikin annabawa can ake abidi. Abin da ake ce ma abidu, wanda ya shi wato wata 1000, shekara 83, ya mai da rayuwar shi ya ga Allah, ya kakkaɓe duniya, kakkaɓe lahira. Don wato duk wanda ke ibada ko don duniya ko lahira yana bauta mata, wallahi wannan ɗan wuta ne, ko kan uban wane ne. Ala kulli halin ya ƙaunar halati, Allah kawai ake yi mai iyaka almisal abu. Duk wanda yake yi ma wani iyaka almisal, wani ɗan wato iyaka almisal, ko da kamar azarra ne, to ya halaka. Inji wato ya kami ya hita ga cikin wannan aibi. Wa man salla sittan, wanda ya salla shidda, lam yukutab alaihi zambu zalika al-yawm kullihi. Wanda ya salla raka'a shidda, to ba za a rubuta masa zunubin wannan yini duk yinin gaba ɗaya, ba za a rubuta mai ba alaihi akan shi. Annabi yake wannan tarihi ya ce, wa man salla samana raka'atun, duk wanda ya salla raka'a takwas, kutiba min al-qanitin, shi ko an rubuta shi ya ka jerin qanitin. To kaga qanitu mu ya yi wato ya ka abid, wanda ya zan ya ka ya zan shi wata 1000, ya mai da rayuwar shi ga Allah, ya kakkaɓe komai, ba duniya ba lahira, ya ka cikin zuciyar shi Allah kawai ya abin nan. To wannan ko an rubuta cikin wato ya ka qaniti. Wa man salla isnatai asharata raka'atan, wanda ya salla raka'a 12, banallahu, wato Allah ya gina lahu baitan fil janna. A ce abin da Allah ya gina, duk abin da Allah ya bai da iyaka. Gakka zo a ce ɗaki guda ka zo ka siffanta da irin ginin ka, wato Allah misali da irin ɗakin ka. To hazihi salatu duha, wannan wato ga sallar duha ake samun haka. Yukrahu an-nawm, ana karhanta kwana fi tilka sa'a, a wannan lokacin da ake sallar duha, to ana karhanta. A ce a kasa to yini rubu'i, sadda wato ya kame rana ta wato ya ka ta hito duk haskenta ya gama ko ina, a ce wai mutum yana kwance wannan lokaci, to wannan ana karhanta shi. Wal hadisu, ana karhanta hira fi shu'unud duniya, a cikin wato amal lamura na duniya. Ka gan to, amma banda iyaka al'amura irin na lahira, banda al'amura irin wato na Allah. Halal ne wato ya kawo wannan lokaci a yi hira wato na lamarin lahira, ko a yi hira lamarin wato ya ka Allah.
Amma banda lamari na duniya, shi ma haramun, wato karahiya ne wannan lokaci. Bal haza waqtu zikrillahi, ba haka ba, lokaci ne wanda ake yi ta yin zikirin Allah lokacin da kaga rana ta fito duk ta gama ko'ina. Hatta anna tilawatul qur'ana, har dai wato tilawa ta Qur'ani, fi haza alwaqtu afdalu. A wannan lokaci duk tilawar da kake na wato na Qur'ani, wannan lokaci duk tahi. Minha zikrullahi, shi ma zikirin Allah yana daga cikin ibadar da ake so wannan lokacin ka dage kai ta zikirin Allah. To shi ko zikirin Allah, wato la ilaha illallah, shine iyaka afdalul zikiri. Amma duk abin da za ka yi iyaka duk zikirullahi ne. Amma abin da ake nufi, duk abin da za ka yi ka dai fuskanci Allah cikin zuciyarka faƙat, kakka nihi iyaka, babu wani iyaka wani a garadu. Hatta tadlu'a shamsu, har sai rana wato ta hudo. To wassalatu mamnu'atu fi tilka sa'a, sadda rana wato ta turo ɗan cinin nan nata, da ta turo ɗan cinin nata, to wannan sallah iyaka haramun ne. Tana nan kana lura kana lura har dai ɗan bakan nan nata sai ya hito, kaga haske ƙasa ta rabu da ƙasa. To duk wannan haramun ne. Har sai ka kwatanta kai ga naka dibi, lallai wato ya ka ta hito shibiri 12 ko gwargwadon goron mashi. To wannan lokaci kuma sallar duha ne. An lura da kyau ko? Kaga wannan iyaka an haramta me? Sallah ga wannan lokaci. To amma ka diba duk wanda aka bi shi rankon sallah, in dai ana bin ka wato rankon sallah, wannan lokaci an haramta a yi sallah, amma kai ba a haramta ma ba, kai ta ranko. Hazihi sa'atu zikir faqat. Wannan sadda rana ta huro ɗan cinin nan, hatta wato ya ka ta rabu da ƙasa, to ba abin da ake in ba zikirin Allah ba. Kowace irin ibada ce wannan wanda yake ya ka ta taharruki, ya ka kwata-kwata haramun ne, mamnu'atun haramun ne. Amma kaga da ranar nan ta tsiro ya ka ba kan nan ya ka hito ka gane shi abin, to wannan ba abin da ake in ba zikirin Allah ba. Ya sa'atul auradu, wato ita ce sa'a ta kuma wato auradu. Tun daga wannan lokaci sadda aka iyaka abin nan sallah, duk dai lokaci ne iyaka wanda ake ta auradu. Ahlul aurad, wato ahalin wuradai, yashtagiluna bil aurad, suna shagaltuwa da wuridinsu. Daga bakin ƙarhe 4 ka shagaltu har ai sallah asubahin, ka shagaltu har rana ta hudo daidai wato iyaka ƙidin ruhu gurgudun, duk lokacin wannan azkarai ne. Fi zalikal waqti, a cikin wannan lokacin. To fa idza irtafa'at shamsu, duk dai kana nan kana ta yi, har idan rana ta ɗaukako, daga nan sallul duha, sai su yi sallar duha. Sannan duk masu iyaka azkarai na wato iyaka aurade na da yau, daga nan sai su yi sallar duha, daga nan shikenan sai su ɗan kwanta su yi bacci. Sannan iyaka bayan ɗan baccin nan sai a tashi kuma a shiga ga al'umuru na duniya. To kaga yadda aka abin nan, wannan iyaka ita ce babbar sa'a. Tun daga bakin ƙarfe 4 ya ka gar ka kwanta. Ko rana dai ta ɓulo wato ya kawo wannan lokacin aura dai ne. Hatta wa baka baka hatta zo ƙidin ruhu, duk wannan lokaci ne sai kai sallar duha sannan ka tashi.
والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتيك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
To kuma wasakkarna at-ɗaira, mun hore duk jinsin tsuntsaye ga Annabi Dawuda, mahashura, wadda ta za a bi tattarawa. Majmu'atin, wadda ake tattarawa ne ilaihi a gare shi, tusabbihu wato ma'ahu, tana yin tasbihi tare da Annabi Dawuda, duk tsuntsayen gaba ke dai. Kullun, dukkan wato duwar watsu gaba ɗai da dukkan wato tsuntsaye, Awwabu mai yawan komawa ne zuwa gaban Allah lahu tare da Annabi Dawuda. Yanzu ka diba ya ka kawo shi wannan kullum kulliya ce, ba kullum ba'aliya ba ne. Dukkan duwar wasu ya ka gaba ɗaya. Dukkan tsuntsaye ya ka gaba ɗaya. Raja'un ila da'atillahi, masu yawan komawa ne zuwa ga yi ma Allah da'a. In aka ce hoyi yi ma Allah wato ya ka da'a mutlaqan ne fa. Zuciya ita ce wato ya ka alal misali, ita ce direba, ita ce shugaba. To zuciyar nan tashi ya ka alal misali ya ka ala kullu halin cikin bin Allah take, haka dukkan tsuntsaye, haka dukkan wato duwar wasu. Har ya zama wato Annabi Dawuda ya kai matsayin wato an jazza'a shi wato ya ka wato juz'i juz'i, zarra zarra zarra, komai nashi wato ya kai mai ibada yake. Tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. Dama ƙarshen wato ya ka mai bin Allah kenan. Ƙarshen duk mai bin Allah iyaka sai an zarra zarra tashi iyaka duk gaba duk abin da yake iyaka komai na zarra nashi yana yi. Bit tasbihi wato da tasbihi. Washe na Musa Allah ya ce mun ƙarfafa mulkahu mulki ne, ƙawwainahu mun ƙarfafa shi bil harasi wato da ‘yan gadi, sai wato ya zan sunan jam'i ne, ko bil hurrasi sai ya zama wato ya ka jam'i ne, wato ya ka misali na me Harisu da ‘yan gadi wato ya ka muka ƙarfafi wato ya ka mulki ne. Nan ne wato ya ka muluku suka samu wato ya ka inda suke samu wato ya kami a awanu zulmatu, suna wato ya ka suna gadin su, suna tsaron su da bindigogi wato da buloli. Wal junud, sannan kuma mun karfafe shi da rundunoni daban-daban. Wa kana yuhrasu mihrabahu 30,000 rajulin, namiji 30,000 ya zan shi ke gada wato masallaci ne fi kulle lailata, kowane dare, duk kowane dare ya kama mutum 30,000. Bayan wannan wa'atai na hikimata, sannan sai muka bashi alhikimata, muka bashi hikima. Abinda ake ce mai hikimatu annubuwata nubuwa, ko a abinda ake ce mai hikimatu awal isabatu fil umuri, ko dace a cikin duk al'amuran da Annabi Dawud zai yi, bai taɓa yin ba bisa abin da Allah yake nihi ba. Shine alhikimatu. To alhikimatu, to kaji shi shehu nan yana warware abin da ke cikin lafazi na Qur'ani, ba yana kawo baɗini ba ne, bai komai lafazin abin da ke cikin mu. Alhikimatu, ita dai hikima, zakkara lahu annaha khairun kasirun. Allah shi ya ambaci cewa ita alheri ne zai yawa. Abinda Allah ya ce iyaka abu mai yawa gare shi, to abin nan iyaka ya fi ƙarfin ɗan adam, wa ɗan adam nan. Yanzu ka diba duk duniya gaba ɗai, wato ya ka al'al misali shay'un qalilun ne, da abin da duniya ta tara da komai ga Allah shay'un qalilun ne. To kai ko kana iya cewa ya ka ga duniya ka ce abu ne mai yawa, kana iya ma ka ce ya ka daga nan zuwa America abu ne mai yawa. Al-hikimatu, abin da ake ce ma hikima, ma'arfatullahi, sanin Allah, gane Allah. Kaga sanin Allah daban, ko ya ka gane Allah. Duk irin nau'in tajalli da ya bayyana gare ka iyaka ga duniya iyaka ka gane Allah ne nan. Yanzu ga wannan ɗan zuhurin tajalli wato na kashe-kashe Allah ya jarabce mu, kuma alhali halukan mu ne, ayyukan mu ne iyaka Allah ya jarabce mu, don Allah yana so mu samu wani jin kai, amma mu samu jin kai shi, amma wannan abin iyaka ya sa mun kasa gane Allah fa ne wannan ya jarabce mu da wannan abin. To duk abin da zai biyo na kowane irin nau'in tajalli ne ka gane Allah ne nan, to shine aka ke cewa ma'arifa. In kuma ka ce sanin Allah, wannan iyaka daban ne. Domin aka ce sanin Allah, kana iya ganin Allah baka gane shi ba. Kamar mutum ne iyaka kun daɗe kun daɗe da shi iyaka nan sai gashi. Sai ko da ya zo iyaka gane shi, ah, ma'arafta ne? Ka ce wallahi a ban gane ka ba. Amma dai na san ka kai ne wani ko? Ini ne. Amma ne ban gane. Shin kai ne wa?
To da ka abin nan da ya ce ma arabta ba kai ne wani wani dan wani kaza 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 kaza, sai ka kama bayani ne. To amma kana iya sanin mutum amma baka me. Alhikimatu, wato ga yanan zai kama bayanin hikima. Al'ilmi ilimi ne al-ma'kuzu min Allah, abin ruƙowa daga Allah, bila wasiɗatin, babu wasiɗa daga kai sai Allah. Kamar yadda wato waliyai suke riƙo iliminsu, suna riƙo su ne daga Allah ba wasiɗa. Amma wani ilimi sashi na annabawa suna riƙo iliminsu amma da sashi da wasiɗa ta Jibrilu. Yanzu duk Qur'ani da sallah da komai, ai gashi ya ka rasulu ilimi ne ya riƙo shi, amma kaga da wasiɗa ta me. To amma wali ya kana misali gaba da gaba daga shi sai Allah. Duk abin da abin sai dai a ji shi, shi ya fito da abu ne. A rasa iyaka yadda me. Shi ne sa wato wannan sirri me yake karantarwa? Wancan sirrin da ake karantar da su da wasiɗa, sirri ne wato yana hallanta ka wakilta wani ga al'amarinka. Wannan sirrin daga wato ya ka daga Allah sai waliyai su kaɗai, ba wani wato wasiɗa ko mala'iki bai san abin da ke nan ba. Sirri ne wanda yake ya ka kai kanka in aka ce ka wakilta wani ya ma wani abu ka yadda. Kai ma baka ko farawa ga wani al'amarinka ka wakilta wani, sai dai ka yi da kanka. To masala. Lam yakun nabiyan, kuma shi wannan wanda zai roƙo ilimi ne daga shi sai Allah, ba annabi ba ne. Wali ne daga cikin dai iyaka wato bayan Allah. Al-hikimatu, ita hikima ramyun jiwa ce. Yuqsadu qalbul abdi, yuqsadu da ake nufin qalbul abdi wato zuciyar bawa. Da an jefa sai ya faɗa cikin zuciya. Wai kayi shewa yana fake abin da ake ce ma hikima. Warrami mai harbi kawai ya kawo wallah, shi Allah shi ke jefawa. Ka kawo san wala kaɗo ma yumkinu, ka san ka kuskure bai yiwa. Ita hikima iyaka wato ya ka ga jifa ce, mai jifa kuma Allah. Duk zuciyar da ya nihi ya ka jifa ta shi kenan. Fa idza hallatil hikmatu fi qalbi abdin, idan hikima ta sauka a cikin zuciyar bawa, to gani sai ya kirkirkir wato ya ka sai ta ka kawo jawabin duk abin da zaka ja wato zaka kawo wato ya kawo mai munasaba da wannan magana. Wato kana isha kawai tilka fadlullah, duk dai abin da kaga dama kana kawo wana. Wa qarqalar rasul sallallahu alaihi wasallam, wato rasulullah sallallahu alaihi wasallam fara man akhlasa, duk wanda ya tsarkake ibada ta lillahi don Allah, to ya ka baka ji ya ce lil jannati ba ko lil akhirati ko lil dunya, baka ji ya faɗi lillahi kawai, ba akwai ko billahi ba, ba akwai ko fillahi ba. 40 sabahan sahiya 40 duk gaba ɗaya ya maida duk yaye yayen zuciya kau da su, babu komi zuciyar nan sai dai Allah, komi don Allah yake. Al hikmatu tafajjarat, hikima ta bubbuga min qalbihi ga zuciyar shi wa ala lisanihi, kuma hikima ta bubbuga akan harshe shi. Zaka ji wasu abubuwa suna hitowa daga jin shi wato ilmin min Allah. Wannan ya zo da shi khilafin muqtada, ya ce ta tafajjaru, wai sai tafajjarat, har hikima ta bubbuga saboda tabbacin ya ka abin. Idza idan dai alhikimatu hikima halatta sauka bi qalbil abdi ga zuciyar bawa, yanduku bi iznillah, to wannan yana magana ne da izinin Allah. Duk wanda hikima ta saukan ma zuciyar shi ya zo yana magana, wannan magana da kake aka kaka ji tsoron komi, da izinin Allah kake magana. Saboda duk abin da ɗan adam yake babu izini, wannan aikin banza ne yake yi, sai ya je ran lahira gabai tare da Allah. Amma shi da hikima take ɓuɓɓugowa ga zuciyar shi, to izini wani Allah to ya kaba ko izini mi na halƙu ba. Auyen uku billahi ko ma ya wuce haka. In dai wato hikima ta sauka ga zuciyar bawa, to ko da yake magana yana magana ne tare da Allah. Tare da Allah yake yi, Allah ne yake magana, yana kaɗa shi, yana komai yana haka. Fallahu wa annafi'u, Allah shine mai amfanarwa, wannan magana ba shine mai amfanarwa ba, Allah shine mai amfanarwa.
Inda ake gane irin wannan abu, wato in Allah ya kawo ma wannan hikima iyaka kana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, da ka ga kanka in Allah ya ka jaye iyaka, sai ka ji ka kana shirin zaka suke. Idza jaa an-nuduqu, idan magana ta zo, min qibalillahi, daga jihar Allah, kullu man sami'a, duk wanda ya ji hadha an-nuduqu, to yantafi bihi, yana amfani da shi. In dai ta hikima ce ta zo, wato ya ka game sai sa haka ji annabi yana cewa al-hikmatu lalatul mu'min aina ma wajadaha akaza. In ka same ta ga yan bori ko ya ka ga anne, ga ko ina ka same ta ya ka riƙe ta. Kullu man sami'a hadha an-nuduqu yantafi bihi, kai hatta alqa'il, har mai faɗa, har kai da kake magana ɗin hikima ta hito gare ka, to kai aiki iyaka ga da ita, don abin ba da gare ka ba ne. La'annahu kharijun minan nafi, duk wannan kalmar mai hitowa ne daga mai anhwanawa. Wane ne mai anhwanawa? Wa in kana min ghairin lahi, idan hikima ya zan ba daga Allah take ba, to la yakunu lahu hadha al-as aiki ko ka ce tasiri ba za ta yi zamo ba ga mutum. Wannan mutum duk yadda ka ji ta sai ka ji kai da Allah ƙyale mu, ka dame mu. Duk yadda yake gani kamar ya burge, ya burge, wannan ya kare misali, saboda ba daga Allah ta hito ba, to sai ka ji wannan abin. Wato masu maulidi suna iya gane haka. Duk irin yadda mutum ya yi tsalle yana ta rakaɗi, yana ta rakaɗi, wannan maganar tashi shi yana gani ya kawo hukumomi, ya su ko har sun gana ya aje ba su wuri aka alal misali, duk ta sha musu kai. In sa ce wa in kana min ghairi la la yakunu lahu hadha al-asl. Al kalamu, magana, idza kharaja min al-qalbi, in dai magana ya hito daga zuciya ne, to da hala fil qalbi, ya shiga a cikin zuciya. Wa idza kharaja, idan magana ya hito min al-lisan, daga harshe, lam yatajawaz al-uzna, bai ƙetar kunne, daga nan sai ya faɗo. To haka nan wa idza kharaja, to ya ka min ruhi, shi ko wato da kala fi ruhi. Wa idza kharaja min sirri, da kala wato ya kai fi sirri. Wa idza wato kharaja, to ya kai min kafa, da kala to fil kafa, ila ila. Saboda duk abin da ya zo iyaka inda na Allah ne, za ka ji akwai nutsuwa a cikin shi. Al'anbiya wa annabawa, alhikimatu indahum, hikima gon annaba, to annubuwatu, a ba su annabtaka. Duk annabawa gaba ɗaya abin da ake ce mu hikima gunsu, to a ba su annabtaka, shine hikima ɗai. Wa gairul anbiya, waɗanda ba annabawa ba, alhikimatu, hikima, indahum, gunsu, to al'ilmu billahi, ilimi ne wanda yake daga Allah, Allah ne ya ba su, ya ka ba wasu da ba komai, wanda duk ba annabi ba. To in an ce hikima gare, to ilimi daga Allah. In ko ba annabi ne, kawai nubuwa. Ma'arfatin lahi, sai kawo badali ya ce a'a, ma'arfa, sanin Allah shine ilmin billahi. Abinda ake ce ma hikima, to Allah tankaɗa ma ilimin ma'arfa. Al'ilmu, wato ilimi al-ma'kuzu anillahi, wanda aka riko shi amma daga Allah aka riko wannan ilimin, bila wasiɗatin, babu wasiɗa, to wannan shi ake ce ma iyaka alhikmatu. Amma da sharadi, in lam yakun nubuwatun, idan ba annabtaka bace, to huwa alhikmatu. To wannan wato iyaka hikima shine hikima, ilimin duk da ake riko shi daga Allah. Wannan ilimin da ake riko shi daga Allah, in dai wannan ba nubuwa ba ce gare shi, to ita ce ake ce hikima. In ko ba annabi ne, to annabtaka. Kana sufiyun, wani sufi, shabun, saurayi, sagirun, yaro, jalasa fi masjidin, ya zauna a cikin masallaci, wa nasu yastami'una liqira'ati Abdurrazzaq, suna ta sauraron liqira'ati dun karatun Abdurrazzaq. Fa ta zalhum, shi ko sai ya tashi hita. Shi kai duk cincirun don mutanen nan iyaka irin Abdurrazzaq in yana magana kana gani kamar ko iska za ta tsaya, kai ka zo ka ce iyaka za ka tashi kai ta.
Huwa qila lahu, shi aka ce gare shi, ala tastami'u lidarsi, kai baka bi ɗaka ji karatu, baka bi ɗaka sauraron karatu, wannan irin karatu mai zauƙi mai shiga cikin mutane. Ala ya ce antum tasma'una min Abdurrazzaq, ya ce kai ku kuna jin aka karatu ga Abdurrazzaq, Abdurrazzaq kuke jiwa wa Abdurrazzaq ke karatu, wa ana asma'u wato minar raziqi, ni ina jin iyaka daga mai arzanta, mai ciyarwa, mai arzanta, ni gari shi nake ji. To ina zan tsaya iyaka in ji wannan shiriri ta? Wai shi yana magana, ni da nake jin ilimi daga Allah, ku da kuke jin iyaka daga Abdurrazzaq. Ta'khuzuna al-ilma, kuna riƙo ilimi an maitin, an maitin, an maitin, iyaka maitin an maitin. Kuna riƙo ilimi ne daga matacce, daga matacce, daga matacce, maitin an maitin. Ilimin da kuka riƙo matacce ne, kun riƙo shi an maitin daga matacce. Me za ku ƙara samu ya gado Allah? Ka kai makamin wato iyaka alal misali kana riƙo ilimi daga Allah, iyaka shi ne iyaka makasudi. To shurara ka ne, za ka ji za a samu kamar gari malami ya kaure ya ruɗe gari gaba ɗaya kamar ana kiɗan garwa. Ko ina shi kake ji. Amma in ka je wato ya kaya kama bambami ne, idan yi wato ya kaya tashi sai ka dibi iyaka mutanen nan. Nan dai ba fahimta addini, kuma sannan iyaka ba a kusanta su ga Allah ba. Sai ya zan wato ya kawo misali yana wato kusanta haluku, yana nisanta haƙu. Mutane sun hirgece wato ya kawo misali da haɗi ne da komi, amma ga masu zama wurinsu ya kawo san farallan sallah, sunnonin sallah, musaban sallah, shuruɗa sallah, duk ibada dai ba su iya ta ba. Tun daga tsarki har komai ba su iya ba. To ya amfanin karatu ne? Sannan kuma wato duk bambamin da yake aka bai kai ga mutane iyaka ga Allah. To shine wannan yaro yake nihi. In kana karatu, kai karatun kai kai ga mutane ga Allah, ko ka fahimtar da su addini ya kasu san addini cikin karatunka. Shi ne sa kan ya ce an maitan, an maitan, an maitan. Wa ana akuzu al'ilma, ya ce ni ina riƙo ilimi min al'alimi, wato daga wato masani alkabiru, wanda ya san zahiri da baɗini, wanda ya san zahiri kamar yadda ya san baɗini, wanda ya san baɗini kamar yadda ya san zahiri. Gare shi nake riƙo ilimi na. Ina zan tsaya in ɗauko yaka maitan an mutum, in ɗauko mataccen karatu yaka kuma daga matacce? Bai iya. La hajata li, ba buƙata gare ni, fi sama'i durus Abdurrazzaq, a cikin yin wato karance karance wanda na Abdurrazzaq yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, to ni ba buƙata iyaka gare ni. Ku dai da kuke iyaka kuna son kuna karɓuwa ga matacce, wato mataccen abu ga matacce, ku je ku ta yi. Kaji ba wannan ɗan yaro ne fa. To hazihi hiya alhikmatu, wannan ilimin ya ce na wannan ilimin da yaro ita ce ake cewa hikima. To fasalar kidabi, mun ba annabi Dawuda wato rarrabe iyaka magana tas, albayanu ashafi, bayani wanda ya zama mai warkarwa duk abin da annabi wato Dawuda zai faɗa ma ka gamsu wato iyaka, kuma sannan iyaka ya sada ka ga Allah, duk ya tace maka iyaka, ya kore ma duniya, ya kore maka iyaka lahira, wato iyaka ya sada ka da Allah kawai. Fi kulli qasdin, wannan masdari ne iyaka wato iyaka mai ya zo wato iyaka ne sunan fa'ul, ma'ana fi kulli maqsudin. Wahal shin yanzu ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, naba'ul kasabi, labarin wato alkasabi, ana idlaƙin wannan lafazi wato ya kaga mufradi ga tasniya ga jam'i don saboda wato asalin shi masdari ne. Shin ya zo maka iz tasawwaru al-mihraba, sadda suka yi haure wato ya kaga masallacin Annabi Dawuda. To sadda suka yi haure wannan labarin ya zo ma? Kamar yanzu a ce ya ka tashi da suwa za ka ci abinci, kana nan kawai sai ga mutum ya huto daga tsakiyar ɗaki kirif kirif. Kaga sai ka saurara ko ka ce to bismillah in kuna ci. To hal wai yanzu ya ka kai ar-rasulu ta'arifu, kana sani hazihi kisa, wannan kisa, tasawwaru mihraba, sun yi haure ga masallaci, mihraba Dawud, masallacin Dawuda, ai masjidahu, wai ba gaban masallacin ba.
An haɗu juz'i ana nufin kulliya. Haisu muni'u ad-dukula alai. Mala'iku sun zo duk gaba ɗaya aka kore, suka zo sai suka ishe ‘yan gadi mutum 30,000 kuke gadin masallaci. Duk inda suka zo sai a kore su. Minar babi, wato daga ƙofa ne, shukulihi bil ibada, saboda shagalto shi ya kashi Annabi Dawud da ibada. Ba fa irin wato ya ka ibada ka ba. Kai kana wato ya ka ibada kuma zuciyarka tana can tana kallon Abuja ko tana kallon wani wuri tana abin nan. Harshe ɗaya ke bi. Shi duk a jazawu ɗin shi duk gaba ɗaya ya ka wato zikiri suke ya kame kuma sun narke. Ai kabbirhum, ba su labari, wa qissatuhum, da qissarsu. Kana Dawudu, Dawudu ya zo fi mihrabin, a cikin masallaci, salli yana sallah. 30,000 jundin, 30,000 na rundunoni, wato wa haulahu yana gehe ne, ya rusulahu suna gadi ne shi ne. Khasamani, mutum guda biyu, faja'a sai zo koko masu husuma guda biyu. Faɗar duhuma wato al'asakir. Askarawa suka kore suka ce kafin ba mu. Yanzu nan ga shi kuma duk sun sa kwalkwali yadda ka san ma'aikata na sa ya kame abu, to duk waɗancan na Annabi Dawuda ga kwalkwali ga kayan yaƙi. Ba kamar irin na yanzu sai ka zo ka ishe wato mutum komai ba shi ga hannu ne. Fa atau wa tasawwarul mihrab, sai suka zo ka ce to in ko hana mana bari ka gani, sai kawai suka tashi aka suka tsalle sai suka haye masallaci. Sai suka yi haure sai kirif kirif Annabi Dawuda yana cikin masallaci. Wa dakalu min fawqin ala Dawud, suka shiga akan Dawud amma min fawqihi, daga sama ta. Yadda Allah ya ce iz yayin da dakalu ala Dawud fa faza minhum, sai wato ya kai tattakura irin yadda jikinka zai tsam haka, sai duk jikin Annabi Dawud ya ka wato ya kai tsam haka. La'annahum dun su atau itiyanan, sun zo zuwa gairu ma'rufin, ba abin da aka saba da shi ba. Ba ko in zai zo sai ya zo ta ƙofa. Ƙalu, da sai suka gane shi ya ka duk lamarin shi ya canza duk gaba ɗaya. Sai suka ce la ta kafkaka ni tsoro. Kasamanu na hannu kasamanu. Ma yujibu da kawfa, abin da ke wajabta tsoro, laisa hunaka, ba shi anan. Na hannu kasamanu, mu dai wato ya kama masu husuma ne guda biyu, masu shari'a guda biyu. Ji ina mun zo li ta hukuma bainana, don kai hukunci tsakanin fakar kawai shine da ya kawo mu kakka, saboda haka ba abin tsoro nan. To lura da kyau, shi wannan iyaka alal misali wannan tafsiri in ya zo duk sai ya rubuta abin da ta ya kami sai yudi ya rubuta, sannan sai ya kawo nashi warware warware ayin Qur'ani. In kuma wato Sayudi aka samu ya kuskure sai ya gyara. Shi ne ya ce ƙadamin mafassiru, ƙafan mai yin fassara, zallatta darje huna a nan aidan kowa cikin zance fi haƙƙin nabiyillahi, a cikin haƙƙin ba annabi Allah Dawudu. Bazakar ƙissata shi wato ya kame mai wannan sharhi, kowa dai ya san shi, shine Jalalaini, ba za mu faɗi suna ne ba, wato ta'aziman lahu. Wato fazakar ƙissata wadda ya zama wato uki zat min al-isra'iliya, an ruƙo ta ne daga wato Yahudawa, min iftira'atil yahudu, ne na ƙage-ƙagen Yahudawa. Wala asal la hadhihi al-qissa abada. Za mu ɗan kawo wata ya ka misali ɗan kaɗan da yadda za a yi idrakin abu, amma ɗan kaɗan za mu kawo. Ar-rasulu yana da sahabbai 124,000, amma duk gaba ɗaya saboda wai ilimi wato ya kawo mutum 100 wato ya kame da 30 su ne malami. Aka samu wato ya kame mutum 10, bari mu lissafa su ya kawo lissafa ku ji: Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdurrahman ibn Auf, wato ya ka mana wato ɗansu, Ma'az ibn wato Jabal, Ubay ibn Ka'ab, Huzaifatul Yamani, Ammarul Yasar, Zaid ibn Sabit, Abu Darda'i, Musa Ash'ari, daga nan sai Salmanul Farisi. Waɗannan su ne zamanin Annabi, Annabi yana da rai. Suka zan wato ya ka lokacin da ya ka Annabi ya ka koma cikin gida, bai yawan hituwa, bai hituwa. Su suka tsaya iyaka ana karɓar ilimi gare su, suna ba da fatawa, duk fatawar da aka wasu ke karɓar ta. Duk ɗayan da aka hito ga waɗannan. Da Annabi ya ba da wato ya kame ya bar duniya, sahabbai suka fashe ga gari shidda. Waɗansu suka zauna Makka, wasu suka zauna iyaka Madina, wasu suka koma iyaka Kufa, wasu suka koma Busra, wasu suka koma Misar, wasu suka koma iyaka Sham. To Abdullahi ibn Umara da Ibn al-Asi su ne wato iyaka su suka tayar da wakili daga cikinsu ya je can Falasɗinu, ya zo ya samo musu tarihatu na anbiya'u ga malaman Yahudawa. Da suka je can suka samo tarihai daban-daban wato na annabawa, sai da aka wuma raƙumi kaya niƙi-niƙi da yake tahiya. Shi yasa za ka ji Abdullahi yana gauraya bayani ne wato ya kada irin bayani wato ya ka Isra'ilawa. Gaba ɗaya wato ya ka sahabbai wato ya ka suka kyamace su kaf, saboda ya ka Yahudawa maƙaryata ne, kuma ba aminai ba ne, saboda dai sun gauraya wato ya ka iliminsu. Har suka ɗauko suka ce Abdullahi sun mai da shi matsayin martaba Aba Huraira. Aba Huraira bai da wato ya ka abin da yake da shi aka komai ya haddace ke gare shi, amma Aba Huraira bai rubutu, Aba Huraira bai haddace abu, Aba Huraira bai da ilimin haɗi, bai da ilimin rubutu. Abdullahi waɗannan iyaka kamar wasa ne waɗancan ulum gare, amma ba a da duk da ilimi ne ba a karatu gare durwa ya dai ba a me saboda gudu. To shirin wannan kaji nan wannan mun ɗaya ne alal has wato ya karo da an kawo muhallin ne ya kawo, sai a kawo tartibin yadda duk kowane mai mazhaba inda ya sahabban da ya tare da su ya kawo mazhaba ta. To shine nan kaji Shehu ya faɗa, ya ce to irin waɗannan ruwayoyin waɗanda ake kyamarsu shine Shehu Mahalli ya kawo su ya kaga littafi. Ya ce min tara min iftira'atil yahud wala asal la hadhihi alqissa, babu asali ga wannan kissa abadan, kazbu kuma ƙarya ce. To kaga in ba shi ba ke wani haka gaba da gaba, mu ko mun zamanin da ya kai shi wannan shi da shi muke ta tafsiri, kuma muna mun ta faɗin wannan kalmomi, abin da ya ce iyaka ƙarya ce. Walakin da mufassiru daga dai mai fasara saddaraha ya rubuta su huna a nan wannan wuri ya rubuta su wannan ƙarshe ƙarshen na Larabawa, wannan Yahudawa in aka je wato ya kaga Jalalaini. Ala Aliyu, Aliyu ya ce ala alama wa minhu. Ala wato ya kashi mai sharhi ya ce wai akan abin da ya auku daga rai minhu daga Annabi Adam Dawuda. Wa kana lahu tis'un wa tis'una imra'atan, ma ce wato 999 tana gare. Wa dalaba imra'ata shakhsin, sai shi Annabi Dawud ya biɗi matan mutum wanda Shehu ya ce ƙarya ce ba gaskiya ba ne. Laysa lahu gairuha, gairuha wannan ta laysa lahu ba shi gare ta, ita ɗai ce cilo gare. Wata zo waje kuma Annabi Dawud ya aure ta. Kai ji wannan iyaka da misali ba wali ba ko wani malami taƙi mai tsoron Allah yana iya haka. Yana a ce iyaka yana da matar shi wato iyaka da misali ɗari ba ɗai kuma ya zo ya nemi mata wani aure ta. To an rubuta wadda hala biha, sannan kuma ya yi bikonta ya kai ta gida ne. Laisa hadha haqqan, Shehu ya ce wannan ba gaskiya ba ne, ba ai wannan ba. To kaga su manya ne. Innama tazakkara al-isra'iliya, kai dai ya ba da labari ne wato iyaka wato labari ne Isra'iliya, iyaka suke kawo irin waɗannan maganganu don su ɓata ma annabawa mai. Anna Dawud alayhi salatu wassalam kana lahu tis'un wa tis'una imra'atan, mace wato 99 ta zangare, ha za sahihu. Shehu ya ce to wannan yadda shi Shehu Mahalli ya faɗi haka, to wannan magana ce ingantacce kamar yadda mata ɗari ba ɗaya. Fada hala alaihi ɗairun, wai yana cikin masallaci ana nan sai ga tsuntsu ya shigo ga Dawuda, jamilin mai kyau. Fa taba'ahu basaruhu, sai bi mai da wato ya ka gani ne wannan tsuntsu.
Fantaqala ɗaya, sai tsuntsu ya tsalle ya haɗa can. Fattabi'ahu, sai bi Dawudu, sai Dawudu ya bi shi. Sai tsuntsu ya kama tsalle. Dawudu na bi ya kame, wai har ya kame ba ɗa ne. Hatta dakhala fi baiti Uriya, har sai da tsuntsun nan ya shiga a cikin gidan Uriya. Yana shiga fara'a imra'atu Uriya. Sai Dawudu ya ga wato matar Uriya. Fa iza hiya jamilatu, ya nan sai ga mace ce wadda ta zan ta tara duk abin da ake ce mace ta tara wannan siffa mai kyau. Fa ahabbaha Dawudu, sai Dawudu ya so ta. To ka gani ga bayani na Shehu iyaka ya rage. Bayanin haina da yawa. Haza kalamu a'da'ullah, ya ce wannan magana ta maƙiyan Allah ce, wato iyaka ba gaskiya ba ce.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ce Allah ya ƙara wa malam lahiya, kuma Allah ya saka da alkhairi. Ya ce mace ce ta yi ɓari, to ba ta san ɓari ne ta yi ba, sai da ta je ta yi bayani an ka ce mata ɓari ne ta yi. To inda yake tambaya shin jinin nan na biki za ta ɗauke shi ko ko a'a jinin haila za ta ɗauke shi?
To shugaba, wanda ya ce ta yi ɓari, ya ce ɓari ta yi. Shin dunƙulen jini ta jeho shi, ko ko an fara halitta ta yi, ko ko jini ne mulmulalle gashi ta jeho shi dunƙule? Ya yake? Ko ko har ma an fara halitta ta yi? Yadda yake ta bata san ɓari ba ne, har shi kuma wanda ya zo ce mata iyaka ɓari ne. Wani irin abu ta jeho? Domin in ana son iyaka a gane wannan ɗa ne, duk jinin da mace wato iyaka ta jeho shi, sauri ake a maza a tafasa ruwa masu zahi, sai a zuba ma wannan jini. In jinin nan ya wace to ba ɓari ba ne. In jinin ya wace, in ko bai wace ba to ɓari ne. Kuma idan mijinta ya sake ta, ya sake ta kan wannan jefar da wannan jinin da ta yi iyaka ta ita idda ce gare ta. Ko da yake ba shi dai aka mi wato iyaka aka tambaya ba. In ko wato an fara halitta shi wannan fawalihu wato iyaka ɓari ne. Amma a ce mace wato iyaka wai a ce wai jini ya faɗo mata iyaka a ce wai bata san ɓari ba ne. Wannan kusan a ce da'awa ce mukazzaba. To amma in ba san wato hukunci ba haka ne, jini komin ƙanƙani ne in ya ɗan mulmule, to maza ake yi aka sai a mai a kihin shi a dafa ruwa, da an dafa ruwa sai a zuba mai. Da ya zan wato ɗa ne bai wacewa. In kau iyaka ya zan lalle ba ɗa ba ne, nan take jinin nan take duk zai farfashe wace. To shi ƙoƙari idan mace wato ta yi shi, hukuncin ta wato iyaka hukuncin mai jego. Amma a sani ita mai jego tana da wani hukunci kanta idan ta haihu, ta haihuwar mage, wanka za ta yi ta ibada. Ko kuma jinin ya zubo sai ya ɗauke, amma in an samu kwana 15 da yankewar shi, wani jini ya dawo, to ba jego ba ne. Wato haila ce iyaka da hukuncin haila za ta yi. Amma da sharaɗi a samu kwana 15 da daddai ta haihu, je ka jinin ya zubo, sai nan ya ɗauke, sannan sai ta samu kwana 15. To in ya ƙara dawowa wancan haila ce ba jego ba ne. Sai in bai kai mi 15 ba. Sannan wato iyaka za ta tara, za ta tara. In Malikawa ne sai ta kai 60, in Shafi'a ne sai ta kai 40.
Allah ya saka. Mai tambaya na gaba ya ce yana neman bayani kan menene hukuncin sa jini ga mutumin da ke azumi, da kuma sa mashi ruwa, da kuma sa maganin ɗan matse na ciwon ido, da kuma wanda ake sawa ga kunne.
A'a, to mai dai aibi sa ɗan mace ga idanu, kuma sannan da sa watowa ga kunne. Amma sa jini wato iyaka da sa ruwa shi wannan bai da aibi. Saboda abu ne iyaka ittifaƙan bai iya kaiwa ga uwar hanji. To duk abin da wato iyaka bai iya kaiwa ga uwar hanji shi wannan ga gehen azumin halal ne. Amma duk abin da ke iya kaiwa ga iyaka uwar hanji, wato ko da ko bai ji musu wato iyaka ɗan mushi-mushin ɗin shi ba, to wannan ya karya mai azumi. Ba a sa wato ma ɗan mace ga idanu da rana, ba a sanya wato iyaka maganin kunne da rana, ba za a iyaka sa su ba. Amma jini ana iya sa mutum, ruwa ana iya sa mutum.
Da sauran ya ce da kuma allura.
Shi wannan duk ba su da illa. Allura nan, a tambayi likita, shi in an yi allura nan tana kawo cikin uwan hanji ne? In dai wato allurar nan sai ta kai iyaka uwan hanji ne, to wannan ba ta halarta. Amma in dai wato jinin kawai za ta yi, ba za ta kai uwan hanji ba, wannan babu komai.
Allah ya saka alkhairi.